إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الحدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Amma badu, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake haɗuwa da ku a wannan shiri namu mai albarka, shiri mai farin jini wanda muka sanya ma suna da asalin wato gyaran zuciya. Idan ba ku manta ba, wanda kuke tare da mu, wannan shiri shine shirinmu na 19 daga farkon fara wannan shiri a jeren giyan shiruruwan da muka gabatar a baya. Mun yi magana akan abin da ya shafi asalin wato alamomi na raunin imani da suke bayyana a tare da mutum, sannan mun yi magana akan dalilai wanda suke gadar ma mutum da raunin imani. To kamar haka mun fara magana akan ɓangaren abin da ya shafi hanyoyin da mutum zai bi domin ya magance cuta da matsala ta abin da ya shafi wato raunin imani. Mun kawo abu na farko shine wato abin da ya shafi tadabburi, la'akari da abin da ayoyin Alkur'ani suke koyarwa. Mutum ya zamto yana karanta Alkur'ani, kuma ba wai karatu na je kana yi ka ba, a'a, karatu wanda mutum zai yi yana la'akari da saƙon da Alkur'ani ɗin yake ɗauke da shi, saboda shi Alkur'ani ga zukatan musulmi, ga zuciyar mutum musulmi, yana matsayin kamar kifi ne ga ruwa. Duk lokacin da aka raba kifi da ruwa, abin da ake tsammanin kasancewa shine asalin wato a mutuwan wannan kifi, ko ya yaushi ya zamto ba shi da wani kuzari, ba iya tsinana ma kansa wani abu, ballantana wani ya amfana da shi. So shi yasa lura da abin da Alkur'ani yake koyarwa yana da matuƙar tasiri da muhimmanci a cikin rayuwar musulmi, domin ba zai bar mutum ya auka zuwa ga abin da suke halaka ba, kuma a kullum zai rinka halarto ma mutum da girman Allah a cikin wato al'amuransa, wanda wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci. Kuma mun faɗi dalili na Alkur'ani mai girma da ya nuna cewa shi kanshi Alkur'ani an saukar da shi don ya zamto abin lura da tunani, inda Allah ta'ala yake cewa: "Kitabun anzalnahu ilaika mubarakun liyadabbaru ayatihi." Allah ta'ala ya ce: "Wali yatadhakkara ulul albab." Wannan kusan shine daga cikin matashiya na farko, idan 'yan uwa ba ku manta ba, da muka yi magana a kansa dangane da abin da ya shafi abubuwan da suke taimakawa wurin magance cuta ta raunin imani. A yau za mu ci gaba da ɗorawa daga cikin magungunan da za mu sha a zukatanmu domin samar da wato sauƙin wannan cututtuka da samun kusanci ga Allahu subhanahu wa ta'ala, ta yadda har za zamto zukatanmu zukata ne tsarkaka, kamar yadda Allah ta'ala yake umarni da zuwan masa da irin waɗannan zukata masu kyau, kuma yake nuna cewa babu tsira ma a ranar alkiyama sai ga mutumin da ya zo da zuciya kubutacciya daga datti na shirka, datti na bidi'o'i da datti na dukkan nau'ukan saɓon Allah, a inda yake cewa: "Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim." Allah subhanahu ta'ala ya faɗi wannan. Muna fata Allah ta'ala ya sanya mu daga cikin irin waɗannan mutane. ‘Yan uwa musulmi, gaba ta biyu da za mu ɗauka daga cikin gaɓoɓin da suke magance cututtukan raunin imani, suke ba zuciya waraka daga dukkan wata fitina da kuma samun tsira gobe kiyama da nan duniya baki ɗaya, shine mutum ya rinka jin girman Allah Maɗaukakin sarki a cikin zuciyansa. Idan mutum baya girmama Allah Maɗaukakin sarki, to lallai zuciyarsa tana ɗauke da matsala, domin babu irin saɓon da ba zai iya aikatawa ba. Ku duba ku gani ko a nan gidan duniya, a duk lokacin da mutum ya ga wani mutum mai kima a cikin rayuwarsa, wanda ya shiga rayuwarsa da kyautatawa, ma'ana wani mutumin da ya kyautata maka a duniya, ko kuma wani mutumin da kasa yana da ƙarfi fiye da ƙarfin da kai kake da shi, ko yana da wadata fiye da wadatan da kake da shi, za ka ga kwarjininsa da haibansa ya cika zuciyarka.
Ko dai don sha'awan samun wani abu da yake hannunsa wanda kai ma kana buƙatan shi domin amfana, ko kuma don tsoro na daga wani abu da yake da shi na ƙarfi domin kai ya cutar da kai, saboda kai ka san ƙarfinka bai kai nasa ba. Idan ka ɗauki misalin mutumin da yake da dukiya da kake amfana da ita, wanda a so da yawa idan ya baka wannan dukiya kakan amfana, ka ji ka rabauta da ita, in ka gan shi kakan ga girmansa saboda ka san ba ƙaramin mutum ba ne a wurinka, ko da yana da ƙananan shekaru. To ina za ka iya gwama irin wannan arziki na wannan mutumi da ya ka amfana da ita da irin arzikin da Allahu subhanahu wa ta'ala ya maka na numfashi da kake shaƙa, da asalin ruwa da yake saukar maka ka sha, da tsirrai da yake fitar maka daga cikin ƙasa ka ci kai da dabbobinka, mata'an lakum wali an'amikum. Irin wannan ni'ima da tagomashi da Allah ya maka, da lafiya da ya sanya a jikinka, watakila ma har ya tsaga rabon wani irin ka ya baka, wato ina nufin ya azurta ka da haihuwa, kana da ɗa ɗaya ko biyu ko uku ko makamancin wannan ko ma fiye da haka. Wannan ni'ima ce irin wanda ba za ka iya biyan ta ba. Idan ko har haka ne al'amarin yake, to tabbas wanda ya maka wannan ni'ima ya cancanci ka ga girman shi, ya cancanci ka fahimci cewa yana da muhalli fiye da na kowa a cikin zuciyarka, domin nema da kwaɗayin ya baka abin da ya fi wanda kake gani a nan gidan duniya, wanda ita ce aljanna maɗaukakiya. Allah ka sa muna da rabo a cikin wannan aljanna maɗaukakiya. To jin girman Allah a zuciya ta fuskan sanin sunayen Allah da siffofinsa suna daga cikin abin da su taimaka maka a matsayinka na musulmi ka san girman Allah. Idan ka san sunayensa kuma ka san siffofinsa, sanin sunayensa zai sa ka san wane ne Allah, sanin siffofinsa zai sa ka ga girman shi, ka gane yanayinsa ba ƙaramin yanayi ba ne. Allahu subhanahu wa ta'ala duk sunan da ya sa ma kanshi za ka ga ya dace da shi, kuma shi kaɗai ya cancanci wannan suna. Amma duk sunan da ya kasance na ɗan adam ne, za ka ga galibi akwai tawaya, akan yi hannun riga a wasu lokutan tsakanin sunan mutum da asalin aikinsa. Za ka iya ganin mutum musulmi da suna mai kyau, suna irin na Alasan barka, ba sai mun yi misali da sunan kowane mutum ɗaya ba, amma dai za ka iya ganin mutum an sa masa suna mai kyau, amma ɗabi'unsa sai su kunyata asalin wato wannan sunan. To wannan banda Allahu subhanahu wa ta'ala, shi ya tsarkaka ga irin wannan. Idan ka san sunayen Allah, ka san siffofinsa, kuma ka yi tadabburi game da siffofin. Ka ɗauki misali sunan Allah madaukin sarki Ar-Razzaq. Ar-Razzaq, mai azurtawa. Allah shine mai arziki kuma mai azurtawa. Allah shine ke azurtawa. In ka kalli wannan a hankalce, ka yi la'akari da su, za ka fahimci lallai ya cancanta a ga girman Allah Maɗaukakin sarki. Ɗauki misali, tun da magana arziki ake yi. Allah ta'ala ya aje mana arziki a sama domin yana saukar mana da ruwan sama. Shi ya sa ma har ya ce idan mun aikata zunubai mu nemi gafaran shi. Idan mun nemi gafaran shi zai azurta mu. Wannan arzikin namu zai sauko mana ne daga sama. Dan ya ce wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Allah ya ce ku roki gafaran Ubangijinku, wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, shi mai yawan gafara ne. Me zai faru in ya karɓi gafaran ku? Yursilis samaa alaikum midrara, Allah zai saukar da ruwan sama mai kwarara a gare mu. Daga nan in ruwa ya sauka arziki ya zo. Dan ya ce wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Allah ya sa lambuna da ƙoramai suna gudana, wanda da ke rowa ya ƙi ba mutane kuɗi, yanzu sai kaga yana fitar da kuɗi yana ba manoma 'yan ƙwadugo, su ma suna siyan abinci, 'ya'yansu na far'a, shi kuma yana murna shi ma ya ci riba. Kaga wannan arziki ne mai kyau da wanda ya kamata musulmi ya kaɗaita da shi. To sannan idan aka zo yau ka gama noma, ka gama shukar da ka yi, sai kaga ka shiga gona da awo kila lokal 20 ko 30 ko buhu ɗaya, ka ɗaura shi a bayan mashin an shigar maka da shi cikin gonanka. Sai a wayi gari ranar da za ka fitar da wannan amfanin gonan naka, pickup guda ɗaya bata isa ta gama fitar da wannan amfanin lokaci ɗaya ba, sai an nemi babban mota wanda za ta ɗauki asalin wato abincin da Allah azurta ka da shi. Kaga wannan shi ke tabbatar ma Allah Maɗaukakin sarki da sunansa na Ar-Razzaq, Wato wanda yake mai asalin azurtawa. Idan mun kalli wannan kenan, kaga ashe wannan ɗaya ne fa daga cikin sunayen Allah wanda suke masu yawa, da wanda muka sani da wanda ma ba mu asalin wato san su ba. To muka kalli waɗannan a sunaye kuma da siffofinsa, muka yi la'akari da abin da suka ƙunsa, za mu tar da tabbas a cikinsu akwai darasi mai tarin yawan gaske wanda yake sa mana mu ji girman Allahu subhanahu wa ta'ala. Shi yasa daga cikin magabata, kamar yadda muka sha faɗi a baya, akwai wanda wani bawan Allah ya zo ya same shi. Shi wannan bawan Allah zuciyarsa ta ƙeƙeshe, yana aikata zunubai irin yanda ransa wato asalin ya so ya aikata. Idan ya zo wurin aikata zunuban nan, wasu bayan Allah sukan ce da shi akwai wane, suka faɗi sunan wani magabaci babban malami da ake kiran shi da suna Ibrahim bin Adham, akan cewa ka je ka same shi ya maka wa'azi, muna kyautata zata irin yadda Allah ya bashi baiwa da fasaha da tsoron Allah, to wa'azinsa zai iya amfananka. Sai ya je same shi yake cewa mutane sun ce da ni in zo kai min wa'azi, amma fa kafin kai min wa'azi ka sani ni babu wani saɓon Allah a duniya wanda ba zan iya aikata shi ba, kowane irin zunubi ne. Ya ce da shi babu matsala, idan har za ka kiyaye abubuwa guda biyar kacal, ka je ka aikata duk irin zunubin da za ka aikata, ka sani babu matsala. Sai ya ce na ce da kai babu zunubin da ba zan iya aikatawa ba, ya za a yi ka ce abubuwa biyar kacal? Idan ba muka je alkiyama Allah ya tsaida ni zan ce kai ne ka faɗi. Ya ce idan mun je alkiyama ka ce ni ne na faɗa. Sai ce to faɗa mu waɗannan abubuwa guda biyar ɗin in je su, amma kuma ka tabbata dai mun je gaba Allah kai ne ka faɗe. Sai ce ba komai. Ya ce menene su? Ya ce na farko, idan za ka saba ma Allah ka je wurin da Allah ba zai ganka ba. Sai ya shiru. Ya ce ina ne wurin da Allah ba zai ganni ba? Ya ce kai za ka nemo wurin ai, tunda kai kake so ka saba mishi to ka nemo. Sai ce to ai duk inda na je Allah zai ganni, ba zan iya wannan ba. Sai ce to kenan ba za ka iya na ɗaya ba. Ya ce gaskiya ba zan iya ba, amma dai ka faɗi sauran hudun, na tabbatar ba za su kai wannan wahala ba. Sai ce to shikenan. Abu na biyu shine idan za ka saba ma Allah Maɗaukakin sarki, ka je ƙasan da ba tasa ba ne, sai ka saba mishi a wannan ƙasan. Sai ce wace ƙasa ce ba ta Allah ba to? Sai ce a'a, ai tunda dai kai ne ka ce sai ka yi saɓan Allah, to ka je ka nemo ƙasan da ba ta Allah ba. Ya ce gaskiya ban san ƙasan da ba ta Allah ba, Allah gafarta malam, a gaya mun na uku kawai don in sani in zan iya. Sai ce to na uku shine idan har Allah yana ganin ka kuma kai na jin kai zuciyarka duk da Allah na ganin ka zaka iya ƙarfin halin da sai ka saba mishi, kuma akan ƙasan da shi ya halicci ƙasan yake da iko da ita, kuma taurin ranka ya sa kana ga sai ka saba mai, to abu na uku shine kar ka kuskura ka ci daga wani arziki na Allah. Ma'ana kar ka sha mai ruwa, kar ka ci abinci, kar ka ci dukkan wani abu wanda Allah ne ya halicce shi. Sai ce to ai mutuwa kenan, kenan ai zan mutu kenan in ne haka. Sai ce to ai kai ka ce za ka yi zunubi, don haka dai ga ƙa'idoji. Idan kun lura yana ta kawo mishi sunayen Allah ne da siffofinsa, wanda su ne abin da muke magana a kai, sunayen Allah da siffofinsa. Sai ya ce to gaskiya ba zan iya waɗannan ba, don mutuwa kenan zan yi in ban ci ba. Sai ya ce to abu na huɗu shine akwai wata rana Allahu subhanahu wa ta'ala zai turo da mala'iku su zo su ɗauki ranka su kai sama. Idan sun ɗauki ranka ɗin nan, sun zo ɗaukar ranka, ka tanaji ƙarfi sosai, kar ka yadda su ɗauki ranka, domin wallahi in suka ɗauki ranka haɗuwanka da Allah ba zai yi kyau ba ko kaɗan. Shine sai yake cewa to yanzu waye zai iya faɗa da mala'iku, waye zai saurare ni har a ce ba za su ɗauki raina ba? Sai ce to abu na biyar kawai ka tuban ma Allah, ka tuba daga zunubai, wannan zunuban ka ƙyale su. Buɗan bakinsa ya ce yanzu ne lokacin tuban, ba sai an jima ba. To ku ga yanda wato amfani da sunayen Allah da siffofinsa suka yi tasiri a zuciyan wannan bawan Allah, suka nuna masa girman Allah subhanahu wa ta'ala, wanda har hakan ya sanya ya ga girman Allah, ya nisanci zunubai, zuciyarsa ta gyaru. To sannan na uku, ka fahimci ma'anonin abin da waɗannan sunayen Allah suka ɗauka, sannan kuma ka tabbatar da wannan abin da kake ji a zuciyanka, ka ije shi a zuciyanka, kar ka bari wannan abin da ka ji ya fita a zuciyanka. In ka shigar da shi zuciya sai ka bar shi ya naso ya tafi Cikin gaban jikinka. Ya za ka yi hakan? Shine aiki da abin da zuciyanka ta ƙudurce na girman Allah da makamantansu. Sannan ka rinka furuci da shi, ka rinka furuci da su: la ilaha illallah, subhanallah, la haula wala quwwata illa billah, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Allahu akbar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: kalimatani khafifatani thaqilatani fil mizan, khafifatani ala lisan, thaqilatani fil mizan. Akwai kalmomi guda biyu. Waɗannan kalmomi guda biyu Allah yana son su, Allah yana son su. Khafifatani ala lisan, suna da sauƙin faɗi akan harshe, sannan kuma thaqilatani fil mizan, suna da nauyi a ma'auni. In an auna su ran alkiyama suna da nauyi, za su kusanta ka da Allah. Allah subhanahu wa ta'ala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce suna da sauƙin faɗa a duniya, Allah na son su, ma'ana Allah na son mai faɗin su shi kansa, sannan kuma suna da nauyi a ma'auni. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗanne kalmomi ne waɗannan? Su ne ka buɗe baki ka ce subhanallahi wa bihamdihi, tsarki ya tabbata ga Allah kuma godiya ta tabbata gare shi. Allahu akbar. Sannan sai ka ce subhanallahi alazim, tsarki da girma ya tabbata ga Allah wanda yake mai girma. To kaga wannan sunayen Allah ne subhanahu wa ta'ala, sunan Allah ne maɗaukaki wanda ake so ka sa su a zuciyarka ka rinƙa ji. Ko wani ka gani da wani girma a duniya, a zuciyarka ka ce subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Za ka ga zuciyarka ta rayu, ta sa maka girman Allah, ganin girman Allah fiye da girman ganin ɗan adam gajiyayye wanda wata wata rana shi mai mutuwa ne, ko wanda talauci ke cin masa, ko makamantan irin waɗannan. To sannan idan ka sa wannan a cikin jikinka, za ka ga wannan zai taimaka maka ƙwarai da gaskiya kai ɗan uwa musulmi. Nassoshi, wato na abin da ya shafi hadisai da ayoyi na Alƙur'ani da suka zo suke magana akan wannan al'amari da muke magana, yan uwa musulmi, suna da yawa ƙwarai da gaske. Idan mutum musulmi ya natsu, ya yi tunani, ya duba sunayen Allah da girmansa, ko shakka babu zuciyarsa za ta girgiza, sannan zuciyarsa za ta ƙanƙanta zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda shi ne wanda ya fi kowa girma. Sannan kuma rukunan jikinsa, gwiwansa zai sanyi a duk lokacin da ya saurari Allah Maɗaukakin Sarki, ya ji irin girmansa, ya ji irin halittansa, ya ji yadda Allah ke gudanar da al'amuransa subhanahu wa ta'ala, irin gudanar wanda babu wani ɗan adam da ya isa ya irin wannan gudanarwa a ban ƙasa gaba ɗayansa. Idan mutum ya yi wannan, da sannu zai ji tsoron Allah da ƙanƙan da kai zuwa ga Allah, wanda shine ubangijin mutanen farko da na ƙarshe. Zai ji ƙaruwan imani a cikin zuciyarsa, wanda daga cikin abin da ke taimaka ma mutum a wannan akwai sanin sunayen Allah masu yawa da siffofin Allah Maɗaukakin Sarki, wanda shi Allah shine mai girma, shine mai rinjaye akan duk wani abin halitta. Babu wanda ya taɓa ja da Allah ya yi nasara. Duk wanda ya ja da Allah to sunansa karyayye, ƙasashe, gajiyayye, raunanne, matacce. Wannan da Allah sai ya kai mutum ƙasa warwas a duk lokacin da ya kamanta yin faɗa da shi. Sannan Allah shine mai girman da babu wanda ya kai shi girma, sannan shine mai ƙarfi wanda babu wanda ke gagaransa, sannan shine maɗaukaki. Kar ka manta ɗan uwa musulmi, Allah shine rayayen da mutuwa ba ta cin masa. Allah Maɗaukaki shine rayayye wanda mutuwa ba ta riskan shi. Amma da ni da kai da aljanu da mutane, watan wata rana gare shi muke komawa. Za a neme mu a ban ƙasa, ba za a same mu ba. Mun duƙufa mun koma zuwa ga Allah Maɗaukaki. Ya Allah, ka sa wannan rana ta zamto mafi alkhairin rana a gare mu, ya zamto rana ce ta farin ciki, rana ce ta kankarewan zunubai, rana ce ta malabarale da ganin sahabban manzon tsira sallallahu alaihi wasallama. Amma fa duk wannan ba su yiwuwa sai an tashi an yi aiki, sai an tashi an san girman Allah, an tashi an yi abin da Allah Maɗaukakin Sarki yake so, domin dukkan ɗan adam da aljani suna mutuwa. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani yake cewa kullu man alaiha fanin, duk wanda yake a doron ƙasa watan wata rana ƙararre ne, za a neme shi za a rasa shi, ba za a gan shi ba. Wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, amma wanda zai wanzu a ban ƙasa shine Allah Maɗaukakin Sarki. Malamai suka ce Wannan aya da take cewa duk wanda ke ban ƙasa ƙararre ne, shi mai ƙarewa ne, shi kenan suka ce wannan ayan Allah ya saukar da ita ne don ta yi ma duk wani mai rai ta'aziyyan kansa, don ta ma duk wani mai rai ta'aziyyan kansa. Don haka ɗan uwa musulmi, ka tashi ka yi aiki ranar da za a yi ma ta'aziyya ta alkhairi, ba ta'aziyya wanda take ta kishiyar haka ba. Allah subhanahu ta'ala, kamar yadda muka sani, shine mai rinjaye akan dukkan bayi, wanda ya cancanci a ga girmansa, da mala'iku suna girmama shi, suna tsarkake shi, suna zubar da fuka-fukansa girmamawa gare shi. Allah shine mabuwayi, Allah maɗaukin sarki shine mai ƙarfi, mai tirsasawa, sannan shine kuma mai ɗaukan fansa, irin ɗaukan fansan da ba wanda ke ɗaukan irinsa. Allah ta'ala tsayayye ne wanda baya bacci, da kansa ya ce gyangyaɗi ma bata isa ta kama shi ba, ballantana ya bacci, dan yana cewa la ta'khudhuhu sinatun wala naumun. Allah shine wanda gyangyaɗi baya kama shi, ballantana ya bacci. Amma mu kuwa ɗan adam, mu mutane gajiyayyu ne. Duk lokacin da muka fita neman abinci muka wahala, aka yi tibis, aka yi ligis, in aka dawo gida babu abin da ke tafiyar da wannan gajiyan in ba bacci ba. Shi yasa da kansa Allah maɗaukin sarki ya ce waja'alna nahara ma'asha, mun sanya muku yini ya zamto lokacin neman abincinku. Sannan ya ce waja'alna naumakum subata, muka sanya a bacci ya zamto hutu a gare ku saboda jiki da jini. Shi ku Allah maɗaukin sarki shine na farkon da bai da farko, na ƙarshen da bai da ƙarshe, mafi rinjayen masu rinjaye, awwalun bilabtida wa akhirun bilantiha, subhanahu wa ta'ala. Don haka daga cikin abin da zai magance maka zuciya, ka sani cewa Allah maɗaukin sarki ya kewaye dukkan komai da iliminsa. Allah ya kewaye dukkan komai da iliminsa, ya san komai, ya san hatta yaudaran da idanuwa suke yi. Mutumin da zai zo faran-faran a fuska yana maka isin isin, kana murna, kana jin daɗi, amma zuciyarsa baƙa ce da mugunta da ƙeta ke nufinka da shi. Allah ya san abin da idanuwan nan suka ɓoye na ha'inci da yaudara, shi yana sane da wannan. Babu wani abu da ke ɓoye ma Allah daga cikin abin da ke cikin zukatan bayi. Sannan kuma Allah subhanahu ta'ala ya siffanta da kansa da cewa shi masani ne game da dukkan komai, wanda wannan kadai ya isa ya fito maka da girman Allah Maɗaukakin sarki. Sannan da kanshi yake cewa wa indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa huwa wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habbatin fi dhulumatil ard wala yabitin, har zuwa ƙarshe abin da Allahu subhanahu wa ta'ala ya faɗa, inda da yake siffanta kansa a cikin wannan aya da cewa shine masanin dukkan abin da ke fake, mabuɗan duk abin da ke ɓoye Allah ya sani. Wane zai arziki, wane zai mutu, wane zai mulki, wane yana mulkin zai faɗi, wane zai zo ya zamto mai gidan wane, wane zai kaza, duk Allah ya san wannan. Wane zai aure kan ya mutu, wane zai haihu, wane ba zai, Allah ya riga ya san da wannan tuntuni an gama da shi. To Allah dai ya san waɗannan, kuma ya san abin da ke cikin teku, kifi da ke can ƙasar ruwa yana kaɗa fuka-fukansa, Allah ya san da shi. Duk wata dabba da ta ɓoyu a cikin ƙasa ko ruwa, Allah ya san da ita. Haka duk wanda take kan doron ƙasa, duk wani abu ma da zai faɗi na bishiya, ganyen bishiya ya bushe ya faɗo ƙasa ban ƙasa, Allah ya san da cewa yau bishiya kaza wanda na halicce ta da ganyayyaki guda 31,000, a yau guda ɗaya ya bushe ya faɗi ƙasa, wannan bishiya tana da sauran adadin a ganyayyaki guda 30,000 ne. Allah subhanahu ta'ala da ya so ya nuna mana girmansa sai ba mu labarin kansa da kansa, ya ce wa ma qadarullah haqqa qadrihi wal ardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyamah was samawati matwiyatun bi yamini. Allah subhanahu ta'ala ya nuna mana cewa mutane fa basu girmama Allah haƙiƙanin girmamawa ba. Allah ya cancanci girma da iko da ganin girmansa fiye haƙiƙanin yadda ya kamata, domin dukkan abin da ke ban ƙasa nasa ne. Kuma idan Allah ɗaukin sarki damƙa ɗaya zai ma dukkanin wato abubuwan da suke a ranar alkiyama idan an je zuwa gare shi. Muna dai cikin gaba na biyu daga cikin manyan gaɓoɓi da suke sanya ma mutum ya samu waraka a zuciyarsa, wato shine ganin girman Allah maɗaukin sarki, wanda kuma yanayin lokaci ya nuna mana cewa dole mu dakata a wannan gaba da muka iso gare ta. Don haka nan za mu tsaya a nan. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah Maɗaukakin sarki ya sami tarayya a lada.
Abin da muka yi kuskure, Allah maɗaukin sarki ya yafe mana. Sai mun haɗu a shiri na 20 idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu, sai mu ɗaura inda muka tsaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.